من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yau Laraba, mun shiga daren Alhamis, daren 18 ga watan Shawwal, hijira Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1446, daidai da 16 ga watan Afrilu shekara ta 2025. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin nimar Allah da yaddarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara da fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Malam Salu Alaramma da ke nan Mu'assatul Islah, unguwar Ɗan Dutse, Nuwar Tudun Wadan Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don ci gaba da mahadarorinmu na makon tarbiyya. Yau shine majalisinmu na huɗu a cikin jerin gwanon waɗannan mahadarori masu albarka. A yau mun yi gamdakatar da ɗaya daga cikin 'yan uwa masu da'awa, kuma malami cikin malamanmu, bazazzagi cikin zazzagawa, shine ɗan uwa Sheikh Umar, Sheikh Shehu Umar Zaria. Malam Umar Shehu Zaria haifaffen Zaria ne, kuma ya yi karatun shi na firamare a wannan gari namu na Zaria mai albarka. Ya yi karatun shi na sakandiri a garin Kaduna. Malam Umar bai tsaya a nan ba, ya ci gaba da karatunsa a gurare daban-daban. Daga ciki ya yi karatu a Amir Shehu Idris, sa'annan ya yi karatu a Jami'ar Bayero da take Kano, sa'annan ya yi karatu a Kaduna State University, Kasu, sa'annan ya yi professional courses daban-daban a BUK da NIT Kaduna. Malam Umar Shehu shine jagoran Mus'ab Ibn Umar Islamic Center da ke Ɗan Bushiya, Kaduna, kuma shine founder na Mu'az Ibn Jabal Foundation, shi ma a Kaduna. Sannan shi ya ƙirƙiri Alfaruk Islamic Academy Kaduna, kuma yana da certificate da yawa na courses a nan gida da ƙasar Saudi Arabia wanda suka shafi littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya mai da hankali wajen karatun hadisai, inda ya samu ijazat daga gurin malamai da yawa a cikin ilimin hadisi, kuma ya yi karatu a gurin manya-manyan malamai a nan Najeriya waɗanda suka hada da babban malamin musulunci a Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya mishi rahama, da kuma wasu daga cikin ɗaliban Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a Madina a gurin Sheikh Saifun Nasr, shi ma Allah ya tsare mana shi, kuma mutum ne mai da'awa a fagage da dama, kuma liman ne cikin limamanmu na Juma'a. Allah muke roƙo ya datar da malam da mu baki ɗaya, ya ɗaura mu da shi akan abin da yake so ya yarda da shi. Maudu'in da za mu tattauna da malam shine illolin social media a fagen tarbiyya. Hakikatan a cikin karatuttukan da malam ya yi, ya yi digiri akan computer science, ka koga yana da wani masaniya game da abin da ya shafi harkar social media, kuma gashi malami ne na addini. Muna roƙon Allah ta'ala ya riƙe da hannunsa, ya ɗaura shi akan abin da yake so ya yarda da shi. Malam yana da mintoci 50 a cikin wannan muhabara. To amma kasancewar mai mishi taliki yadda ka san Hassan da Usaini suke, sun ce to kila su raba awa ɗayan su biyu, domin shi karan kanshi Malam Ismail na ina da Wato yaƙinin minti 10 ya mai kaɗan. To amma zan take mai totur da ya ƙwaran gaske. So insha Allah zan mika abin magana a gurin ɗan uwa Sheikh Umar Shehu Zaria, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
Jazakumullahu khairan. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan rana, kamar yadda malaminmu ya faɗa, Malam Shu'aibu Salihu Zaria, 18 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, daidai da 16 ga watan 4 shekara ta 2025, a cikin wannan gari namu mai albarka, gari mai daraja, garin da ba Zaria ba, dajin Allah. So yau dai an yi min kiranye, dole kuma na amsa. Masu cewa na koma Kaduna na tare, to gagata na kun ga kaɗan daga ciki. Babban abin da ya haɗa mu a wannan wuri, muna roƙo Allah ta'ala ya sanya shi ƙarƙashin faɗin la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Kaji kalman islah ɗin ta fito. Saboda haka wannan cibiya Allah ta'ala ya mata albarka, Allah ya muku jagoranci, ya kamu da hannunku zuwa ga abin da yake so ya yarda da shi. A asali abin da ya dace shine Malam Ismail Sahabi ya zamto shi zai yi wannan lecture. To amma duba da cewa yana da iko da umarni a kaina, da yawa suna cewa Malam Ismail amini na ne, amma gaskiyan magana na farko dai Malam Ismail Sahabi jini ya haɗa mu da shi, muna da alaƙa ta jini ta ɓangaren mahaifi. Sannan kuma na biyu yayana ne, amini na ne, kuma malamina ne duka a lokaci guda. Saboda haka na ji ƙarfin gwiwan zama a nan, saboda na san duk abin da zan faɗa Malam Ismail yana da ilimi fiye da ni a wannan fage, kuma insha Allahu za ku fahimci ga ƙarshen zaman da za mu yi. A taƙaice matashiyar da aka ce mu yi magana a kanta shine abin da ya shafi illolin social media a fagen da'awa. To kowane abu idan kana so ka fahimci kishiyansa dole sai ka san ya yake shi. Don haka a ma'ana sanin amfanin zai nuna mu cewa illolin su ma ba abin da ya kamata a yi sakaci da su ba ne. Abu na farko ina so a taƙaice in yi ishara zuwa ga cewa ba ana kore amfanin cewa kafafen sadarwa suna da amfani ne irin nasu ba, a'a suna da shi, kuma za mu nusar a gurguje akan wasu daga ciki. Amma kuma bagiran da muke so mu magana a kai shine ta ina suka yi mana illa, kada abin da ya shafi a wurin gyaran gida gira a tsola ido. Na yi tuntuɓin harshe an nusar da ni cewa a wurin tarbiyya ko ni kamar na ce da'awa ƙwarai da gaske, saboda su Malam Abubakar Salihu su suka ɗora mu a kai, sai muke ga kullum da'awar ce. To saboda haka a fagen tarbiyya ba da'awa ba, a yi min haƙuri. Abu na farko da nake so mu fahimta shine dukkanin abin da za mu faɗa na abin da ya shafi amfanin fagen sadarwa yana cikin faɗin Allah subhanahu wataala, wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Wannan wani abu ne da Allah ya sauƙaƙe, ya yassare, wanda Allah ya mana kyautansa, irin kyautan da hatta magabatanmu ba su gamdakatar da irin wannan kyautan ba. La'alla Allah ya mana wannan ne saboda ya ji tausayinmu, tunda ya san su magabata sun fi mu daraja, sun fi mu matsayi, sun fi mu takawa, sun fi mu tara ayyuka na ƙwarai. To sai mu kuma Allah ya zo mana da wata sauƙaƙƙiyar hanya, saboda mu malalata ne, ba za mu iya yin kamar yadda suka yi ba. Wala Allah da za a bar mu a ce sai mun yi irin yadda su Khalid bin Walid suka yi, da irin yadda ma jigajigan malamanmu na ƙasa irin su ɗan Fodiyo suka yi, la'alla da addinin kuma zai zama tarihi. To kila sai Allah ya zo mana da wannan kafa ta sadarwa don ta zamto hanya mai sauƙin da za a iya samun wasu amfanin da muka gajiya ko lalaci ya haifar mana da su.
Wanda daga cikin amfanin da wannan kafa take mana na farko shine tana sauƙaƙe mana bincike, wanda a yanzu wani littafin a ce ka siye shi da kuɗi ma baka da kuɗin shi, baka da kuɗin da za ka siye shi, amma sai ka ga data da bai wuce ta naira 200 300 ba sai sauke maka littafin da ba kai kaɗai ba, gaba ɗaya duniyan musulunci sai ta amfana da wannan binciken da kai da wannan data ɗin da bai wuce MB 27 ko 30 ba. MB 40 yanzu mujalladat na littafai za ka sauke da shi. To sau da haka kaga zuwan wannan kafar sadarwa ta sauƙaƙe abin da ya shafi bincike da fatawoyi. Kana iya magana da malami kai tsaye, asalin wato ka amfana da abin da yake da shi, har kai masa tambaya ya maida maka. Kamar yanzu malam ya gabatar, cikin malaman da Allah ya sa muka haɗu da su muka yi karatu, duk da ba karatu ne mai tsayi ba a gabansu, akwai Sheikh Saifun Nasr, ɗaya daga cikin manyan malaman Sheikh Nasiruddin Albani da suke raye yanzu a doron ƙasa, yana garin Madina. A ranar da muka je majalisi a gidansa yake karatu, za ka ga daga Sudan, daga Pakistan, kowa zai magana, zai tambaya bayan gama darasi ko ana cikin yi kuma amsa masa. Akwai links da yawa irin wanda su Sheikh Albadar yanzu hakan nan idan ka shige su, gobe da asubahi in zai karatu a haramin Madina, ana kunna mic ɗin daga kan gadonka ko ɗakinka za ka ji har maganan da yake kafin ya fara karatu. Wanda kaga inda za a ce sai ka yi guzuri, biza kaɗai yanzu ba kowa ke da kuɗin biza balle tikiti ya je zauna gaban irin waɗannan malamai ya yi karatu ba. Wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha, falala ce ta Allah ke ba da shi ga wanda ya so, kuma alhamdulillahi da Allah ta'ala ya ba mu wannan falala ɗin. Falala ta biyu shine abin da ya shafi koyan ilimi da koyar da shi. Kafafen sadarwa sun zo da wannan hanyar mai sauƙin gaske, ta yadda za ka ga za ka koya kai tsaye daga wurin malami, ko ka amfana da wani abu da yi na rubutu ko sauti ko abin da kake iya gani na bidiyo bayan an riga an kammala karatu ɗin. Da yawan mutane sun sauke littafai masu yawa ta hanyar bibiyan malamai kuma sun amfana da su, kamar yadda kuma su ma wanda Allah ya ba su ilimin sun samu sauƙin isar da wannan ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Daga cikin abin da yake mai sauƙi da ake samu shine zamto mutum ya samu ilimi daga malamin da yake mai matsayi kuma da daraja daga nisan duniya, za ka san tabbatar da cewa ka samu ingantaccen ilimi daga hannunsa. Akwai daurat da yawa da ake yi, musamman kana bin Telegram channels, akwai su zaga su Sheikh Usaimi, su wanda an gama wannan littafin sai wancan, su wannan Sheikh Alkasim, ɗaya daga cikin limaman Madina wanda suke kuma masu huɗuba ne kuma malamai ne, marubuci ne na gaske, duk ɗaliban ilimi galibi an san wane ne shi. To za ka cimma daurat da suke yi na ilimi wanda za ka shiga kai tsaye a yi, ko in an gama an yi rekodin ka ɗauka ka karanta da makamantansu. To kaga mu a matsayinmu na musulmi wannan ni'ima ce da za mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ita. Sannan daga cikin ni'imomin da wannan kafa ta kawo mana akwai sadar da zumunci, wanda Allah ta'ala kuma ya hore mu, ya ja kunninmu, ya gargaɗe mu akan kan mu zamto masu sa yanke zumunci a tsakaninmu. Wannan kafa ta ba da damar da za ka iya jin halin da ɗan uwanka ke ciki. Wani ma yana asibiti ana masa aiki, amma kana iya tuntuɓa ko kana ganin aikin kai tsaye lokacin da ake yi masa. Kaga zai samu addu'o'inka, zai samu kulawa, kuma shi ma zai ji cewa kana tare da shi, wanda a da wannan baya samuwa asalin wato a gare mu. Daga cikin ni'imar da muka samu shine yaɗa labarai. Yaɗa labarai, yanzu wani zai zo da shafa labari shuni ake yi, sai abin da aka so ka ji a gidan rediyo. Za ka tadda musamman malamanmu na sunna sun sha gwagwarmaya a wannan ƙasa, ta yadda za ka ji an ce wani gidan rediyon da kuɗi ma an ce kar a sa su, an tsara kuɗi an kai a ce ai malam wani ba a yadda ma gwamna kaza ko wani ya hana. Yanzu babu maganan ko protocol babu, har ban ɗakin kan ka bar datan ka a kunne sai ka ji ana innal hamdalillah, ba yanda ka iya, an riga an zo wurin kuma ba za a koma da baya ba. To kaga wannan falala ce, daraja ce da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu wanda ake amfani da ita. Sannan daga cikin amfani mun samu sauƙin kasuwanci. Za ka gani da sai an siyo kaya ka je kasuwa ka ga in yi maka ka ɗauka, amma yanzu tun kafin ka siya za ka gan shi ka ji yanda yake a yi ciniki. Sannan kuma kuɗin mota ma da ake yanzu za ka ga an sauƙaƙe wani abun ba sai an tashi an je ba. Idan da zuwa biyu za ka yi ka je ka ga kaya ka dawo ka koma ka siya, yanzu za ka iya gani ku ciniki sai dai ka je zuwa ɗaya ka dawo. Wannan ni'ima ce wanda ba ita muke magana kai ba, shi yasa nake tafiya a gurguje. Sannan kuma daga cikin amfani shine mu shine babban damuwanmu da riban mu ga wannan kafa shine da'awa, kira zuwa ga Allah. An samu dama da ake isar da tauhidi a doron ƙasa.
Mutane su fahimci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu batun an ce ka ce. Yanzu ko ƙarya wani ya maka, minti 5 ya yawa ka hau midiya ka warware abin da ya faɗa, kuma duniya ta gamsu cewa shi maƙaryaci ne. Za ka faɗi gaskiya, za ka yaɗa da'awa, kowa da irin nasa salon da Allah ya bashi na yaɗa da'awa ɗin. Wani yana yi da ilimi, wani yana yi da hikima. Akwai wanda za ka ga ba malamai ba ne a social media, amma Allah ya musu baiwa ta hikima da suke isar da saƙonni, kuma ake amfana asalin da saƙonninsu. Sannan a wani ɓangaren in ka duba za ka ga 'yan siyasa ma ba a bar su a baya ba, suna amfani da wannan damar. Da yawan 'yan siyasa sun rage hanyar kashe kuɗi ta saboda social media. Ba su yadda su samu physical contact da mutane har sai sun ci su da yaƙi, saboda farfaganda ce dama social media ɗin. Idan kana da murna, idan kana da murya, kuma ka iya kai farmaki, dan a social media shi bai dai kamata mu faɗi a nan ba. Shi wannan training ya kamata Malam Ismail ya haɗa mana, mu zo matakan kai farmaki da hana mutum sukuni a kafar sadarwa. Saboda ya kamata mu ma ya zamto muna da sojojinmu na musamman, 'yan jiran ko ta kwana, dan duk wanda ya ce kule su ce masa cas so 100. Malamai su je su yi huɗuba, su yi tafsiri, su yi da'awa, sojojin shi social media su kuma su yi zaman dako. In mutum ya bari sai a ƙyale shi, in ya dawo wa in uttum udina, inna iza nazalna bi sahati qaumin fasa'a sabahul munzirin. Ya kamata a samu waɗanda in suka dira farfajiyanka a social media, sai dai ko mutum ya rufe account ɗin, ko ya canza suna, ko ya gudu ya bar ladansa. Wannan muna fatan ba da jimawa ba, insha Allahu ta'ala, duk wani mai takalan hancin addini da masu addini to ba zai iya motsi ba, sai dai ya bar addinin ya tafi shi ya ji da duniyancinsa. Amma in dai zai tara addini, to da idan Allah kuma ƙasa ba za ta taɓa biyan ruwa ba, za ta taɓa cimma ruwa ba. Daga cikin amfani na ƙarshe da nake son magana a kansa na social media shine neman taimako. In kun kula za ka gani, ya kamata dama kullum ka social media, ni dai ina wannan ɗabi'an kuma ina jin daɗinta, shine da ka hau da safe ka duba waye ya rasu, kai masa addu'a idan musulmi ne, sawa'un ka san shi ko baka san shi ba, dan wata rana naka za a gani kuma kai ma za ka so a yi maka. Na biyu, wane ne ke cikin jarabawa? Idan ta tabbata jarabawan ne, za ka iya taimakon shi, ka aika mai da taimakon ku gwargwadon abin da Allah ya baka. Idan babu taimako na dukiya, to ka yi masa addu'a. To kaga wannan yana ciki, za ka tarda kafar sadarwa yana taimakawa wurin a samar da taimako ga wanda suka shiga hali na yanayi, musamman marayu. A watan Ramadana za ka ga an amfani da muryoyi masu yawa, an kuma taimaka musu taimako mai yawa. Wannan shine hannun dama, tunda dama ita kanta social media ɗin jarabawa ce, kuma Allah ta'ala ce wa nablukum bil khairi wa sharri fitna, za mu jarabe ku da alkhairi. Duk da alkhairi yana ɗaukan dukiya da sauransu, amma ita ma tana ciki wannan social media ɗin tunda ana amfana. So akwai kuma ɓangare na hagu wanda shi ne malam ya zaɓi a yi magana a kansa, saboda kuma wannan zaɓin nasa zaɓi ne mai kyau, domin hatta sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam zaka samu daga cikinsu wani yana cewa ana tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam game da alkhairi, ni kuma ina tambayansa ne game da sharri, saboda tsoron kada in fada ma sharri. Dan duk wanda bai cikin sharri yana cikin alkhairi dumu dumu, kamar yadda ku yan social media kuke cewa. Sannan kuma duk wanda bai cikin duhu, to zaka tadda shi a cikin haske. Sannan duk wanda bai zalunci ba, zaka tadda shi adali ne shi. Saboda haka ina so in yi amfani da daman in zayyano asalin wato illolin da social media ya mana a fage na tarbiyya, sannan kuma tare da shawarwari ko jan hankali ta yadda za mu magance irin waɗannan matsaloli. Na farko daga cikinsu, wanda kuma shine mafi hatsari, mafi asalin barazana, shine gurɓacewa na ingantacciyar aƙida. An samu kowa yana iya shigowa ya faɗi abin da ya ga dama, ya tallata kowane irin. Akwai wanda ba wai batun ma a kama shi ba, bai kamata yana rayuwa a doron ƙasa ba irin aƙidar da yake kai da aƙidar da yake da'awa a kanta. To amma saboda freedom of speech da ake da shi, mutum ya hau ya faɗi, ka ji ana ce maka akwai wannan ilimin na shari'a, akwai na haƙiƙa, kai ba za ka gane wannan ba. Tun ana yi a ɓoye, a social media aka fito aka bayyana ƙarara, aka zagi Allah, aka walaƙanta addinin Allah. Wani yana daga cikin illoli ko shakka babu, kuma yana daga cikin ɓarnan da ya shigo, wanda shine ɓarna mafi girma da ake yi ma wannan al'umma a kafar sadarwa. Saboda duk mutumin da ya je wa Allah bai da aƙida ingantacciya, ya tafi da matsala. Kuma wanda ya je ma Allah da aƙida ingantacciya shine wanda hadisai suka nuna cewa ya ci nasara, ya ci riba a cikin rayuwarsa. Saboda haka wannan ita ce illa ta farko.
Sannan daga ciki shine abin da ya dace da duk wani ɗan social media, idan ya ci karo da irin waɗannan, ba wai kawai za ka ce subhanallahi ba ne ka wuce. A'a, ka duba ka ga wanda ya yi wannan magana, idan yana da followers masu yawa, yana kuma da wanda suke responding wa posting ɗinsa, to ka tsaya ka cashe masa ƙwarai da gaske, ka yi masa raddi, ka daki kansa da sunan Allah. Amma idan bai da followers da yawa, kai ignoring ɗinsa. Malam Ismail zai fahimci me da sa na faɗi wannan. Dalilin shine, idan mutum maɓarnaci ne a social media kuma yana da asalin wato bai da shuhura, irin yan kamar Khalif Tu'raf, in ka saba za a san ka, ka saba dan a san ka. To wanda bai da followers da yawa, in kai kana da su, idan ka juya ka dake shi, to dole kuke mutual friends da shi, sai wannan rubutun ya motsi sun gan shi. Yanzu abin da yake nema, inda mutum 10 suka san da barnan, to yanzu kai ka janyo mutum 100 ko 1000 da suke bayan ka sun san da ita. To ba a kula mutum sai an kula kashi ke ɗoyi ko? Idan ka ga mutum shirman da yake bai da followers da yawa, ka share shi kawai. In ma za ka yi ma abin raddi, ka yi screenshotting ne. In ka yi screenshot, sai ka yi cropping ɗin hoton, sai ka je ka yi posting kai abin da kake so na martani gare shi. Kai martani ga aƙidan ba tare da faɗin sunan shi ba. Ka daki aƙidan, ka kashe ta ba tare da shi ya samu biyan buƙatansa ba. Ina fata mun fahimci wannan. To yana daga ciki gurɓata aƙida da ake yi. Wannan sai bayi zuwa ga hanya mafita ga wannan shine malamai su tashi da gaske su muhimmanta social media. Daga cikin babban ƙalubalen da muke fuskanta, da yawan malamanmu musamman na sunna, ai mun haƙuri, gaskiya ba su san tasirin social media ba. Gaskiya ba su san amfanin shi haƙiƙanin yadda ya kamata su sani ba. Gaskiya ba su fahimci illan da yake haƙiƙanin illa ba. Shi yasa kullum kake ganin ana barin mu in the defensive side, sai an tarbe mu sai mu kare. Mu fa ya kamata mu rinka tada ƙura suna kare kansu. Asali haka shine ka'idan. Musulmi shine wanda yake da ƙarfi, yake da iyawa, ba wanda sai an mai illa da waya zai fita ba. Wannan ba musulmi ba ne na gaske. To so da haka, daga cikin hanyoyin magance wannan matsalan ta gurɓacewar aƙida shine malamai su bai da hankali, mu ƙara himma wurin kira zuwa ga ingantacciyar aƙidan nan. Sannan na biyu, a bi matakan inganta social media ɗin, a bi matakai. Ni nakan faɗi wata magana kuma har yanzu nakan ji cewa daidai ne magana na. Kaga wannan kyamara da kayan recording, idan kana da ikhlasi, ka tabbata tsakaninka da Allah kake, wallahi sai su yi maka ranar da ɗan da ka haifa bai maka ba bayan mutuwarka. Za su taskace maka duk alkhairi. Ku duba ku gani, duk malaman da suka mori midiya a cikin malamanmu kafin su mutu, har yanzu ana jin ɗuriyansu alhalin suna kabarinsu. Midiya ce, midiya ce ke ba da wannan gudunmuwa. An yi lokacin COVID-19, an rufe kowa, baka jin ɗuriyan kowa. Duk malamin da ke da bidiya a lokacin nan kusan shi ne kaɗai wanda ya ci kasuwar da'awa, shi ne wanda ya fi kowa isar da'awa. Inda kana da midiya, to lokacin za ka fahimci wannan. To amma har yanzu gaskiya akwai malaman da ya kamata karatukansu ya yi nisa a duniya fiye da inda yake, amma har yanzu ana jin shiru a kai. So da haka da Allah malamanmu su duba wannan, a yi training yara waɗanda suke da himma da gogewa, wanda mu a wannan fagen za mu iya ba da gudunmuwa mun an nema haka. Ga Malam Ismail Sahabi da sauran 'yan uwa su Injiniya Kore, a koɗan da suke 'yan bayan fage ne ma, sojojin bayan fage ne, su ba su da dogon gemun da ake ganin su, amma duk abin da ake nema, ko kuna da matsala social media, ko an muku hacking ɗin account ɗinku ko wani abu, muna kira ga za ku iya tuntuɓa mu, insha Allah za a warware wannan matsalan cikin aminci. Illa ta biyu ita ce illan kowa malam, kowa malam, yancin magana. Za ka ga likita zai fito ya faɗa abin da zai faɗa. Ga malam nan, akwai wani bidiyo da zai mana a Kaduna na kiwon lafiya. Ina ga da muka saki bidiyon nan bai awa 3 ba sai da sama da mutum 100,000 suka kalli bidiyon. Kuma ina ga malam ka sha kira da yawa ba tare da ka sani ba. Dan har daga Malam Alhassan, Malam Kabir Alhassan ya zo ya mana, ya yi wata lacca a Kaduna, ni ban ma samu halarta ba, akan abin da ya shafi kiwon lafiya. Amma hatta ƙungiyoyin likitoci ni sai da suka kira ni, suka gani a page ina, suna so tattauna da shi akan wasu matsaloli, su samu ƙarin haske akan wasu abubuwan, ko kuma wasu abin da suke ganin suna da ta cewa suna so su tattauna. To kaga wannan an daɗe ana kila la'alla motsi ɗaya sai kaga tasirinsa ya kai inda ya kai. To babban matsalan shine sai mu ce shigo cikin fagen addini. Kuma abin ban takaicin, Kowa yana jin shi profession ɗinsa ba za a shigan masa ba, amma su malamai fagensu kowa na iya shiga. Su ba su da ‘yanci, kuma aka ce malamai fa ba jahilai ba, su ya kamata a bi. Su ne wanda Allah ta'ala ya shaidi cewa suna kusa da shi. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. A ayan na Allah ta'ala ya nuna mala'iku suna kusa da shi, sannan malamai. A gaba kuma ya nuna cewa idan ma adalci ake ji ana nema a doron ƙasa, duk a gama karaɗa duniya, in ji Allah, ya ce ba za a samu wanda suke da adalci kamar malamai ba. Ya ce qa'iman bil qisti. Sannan kuma ya shaidantar da su, ya jagorantar da su akan al'amarin tauhidi wanda shi fi komai nisa girma. Da ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Ba ilimin da ya kai ilimin tauhidi a duniya. To amma kuma Allah ya ɗora su akai, ya ba su dama, sannan kuma suka yi karatun, amma sai kaga kowa na iya sa rigansu ya yi abin da ransa ya ga dama, ya yi fatawa ba tare da sani ba, a tambaye shi ya faɗa, ya halaka kuma ya halakar. Kuma daga cikin abin takaici, wani ma sai ya gai maka ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, kuma sai ya ce maka annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce kaza. Da za ka ce ga hannuna, nuna man inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maganan nan, wallahi ba zai nuna ba. Kuma yana sane ma annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Ga hadisi ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kadhaba alayya muta'ammida falyatabawwa maq'adahu minan nari. Duk wanda ya buɗe baki ni annabi sallallahu alaihi wasallam yayi min ƙarya yana sane da gangan, ya ce to ya nemi matsugunin shi a wuta, an riga an masa rijista, kawai ya rage je nemi ina ne mazauninsa. Ta social media ake wannan, ba malamai ba, har annabi ana yi makarya. Mutum ya ce maka kuma in ka tura group 10 akwai falala. Kaga wannan ba, wannan ganganci ne, wannan illa ce, kuma bai kamata mu ɗauke shi abin wasa ko abin sakaci ba. Hanyar magance wannan shine kakka yadda ka yada abin da baka da ilimi a kansa, kar ka faɗi abin da baka da ilimi a kai. Allah ta'ala na cewa wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Al wannan midiyan, yadda ka san za a tare ka a tambaye kamar rabbuka, wallahi sai an tambaye ka game da social media. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Ni'imar da Allah ya sai tambaya a kanta, me ka tura, me ka rubuta, ‘ya'yan jama'a nawa ka ziga su suka zama ‘yan shaye-shaye, nawa ne kai ruɗe su har aka yi fasikanci da su. Wani kawali ne fa, har nemo mata yake, sai ya sayin da ya haɗa su da wani an yi lalaci da su. Kana da duk zunubin abin da ka aikata a doron ƙasa. Duk abin da aka yi da wani wanda ka lalata, sai Allah ya tambaye ka game da shi. Wannan ita ce illa ta biyu. Illa ta uku daga cikin illolin da ya mana na lalacewan tarbiyya shine sauƙaƙa alaƙan maza da mata. Yanzu za ka ga mutum mutumin kirki ne, ya yi ma 'yarsa tarbiyya, ya kai ta makaranta mai kyau, ya tsaya kanta, ya koyar da ita addini. Overnight, dare ɗaya, sai wani ya shigo ya ruɗe ta, yana bacci amma ana lalata ta ta social media. Za a lalata mata tunani, tun ba ta yarda har ta fara yarda, tun ba ta bi har ta fara bi, har ai appointment ɗin da shi kenan an lalata tarihinsa, an gurɓata masa ɗiya. Wannan social media ya kawo wannan alaƙas. Kuma wannan alaƙan wallahi sai mun yi da gaske, saboda har mutumin da kake gani da nagarta, in ba tsarewan Allah ba, sai ka kama shi da wannan dumu-dumu a irin wannan hulɗa. To kaga daga cikin illan wannan shine Allah subhanahu wataala fa ana samun abin da ke wurinsa ne ta hanyar yi masa da'a. Idan ka ga an fita daga kunci da ƙangi an koma walwala, to an yi abin da Allah ta'ala yake so ne. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Cikin illoli na gurɓata tarbiyya da wannan kafan sadarwa ta yi akwai auren jinsi. Auren jinsi, kaga can kwanaki dai an kawo magana a majalisa, malamai suka tashi suka yi kaya kaya kaya, aka yi har abin da Bahaushe ke ce ma uwaka ubaka. Sanatoci su faɗa, malamai su faɗa, ai challenging ɗinsu, lauyoyinmu musulmai suka yi rubuce-rubuce. Kaga wannan a zahiri ba a ci nasara ba, amma za ka yi mamakin ta social media da ake ƙulla auren jinsin na abinsa ya baka tsoro. Wallahi al'azim malam, ni na san matar da babban mace ce, Allah ya mata rufin asiri da mutunci, ta turo masa ta ce, "Malam, an shiga uku, zamani an lalace." Tana kuka. Me ya faru? Ta ce ƙawarta, ita fa ta ba shekara 40 baya mai wannan magana, ‘yar ɗanta ma namiji ta aurar da shi, ba ɗiya mace ba. Ta ce wai kamana Wata za ta kalle ni wai tana taya min auren jinsi. Ta tura min chat ɗin, ta zazzagi wancan matan da shi. To idan wannan mace ce babba mai hankali an mata haka a jami'o'inmu da sauran wurare, me ake yi kuma? Me kake tsammani? To da haka suna nan da kafafensu da groups ɗinsu a dukkan wani social media platform da ka sani, akwai waɗannan mutanen suna nan suna yaɗa wannan baɗala ɗin. So daga cikin hanyar magance wannan shi ne na farko, iyaye su sa ido, su sa ido. Kuskure ne mai girma ka bai wa ɗanka ko ɗiyarka waya baka binciken wannan wayan, bincike na mamaya. Duk bayan sati ɗaya ko biyu, a wayan nan, gobe da safe ki zo ki ɗauka, kuma daga nan sai da safe shige ɗaki, ba yadda za ta samu contact da wani. Ka ije wayan ka ga zuwa gobe ƙarfe 8 ko 10 wa zai kira ta. Notification ne tana zuwa, ta sa password, buɗe mu gani, ta buɗe a gabanka. Babban matsalar mu ma iyayen yanzu su tsoron 'ya'yan suke ji, tsoro 'ya'yan suke ji. To ya ba za mu ga fitina da musiba ba? Wata kuma za uban na ƙoƙari, uwar na rusawa. To kana haka ba sai a ce ka ɓata yarka ba da kanka, kana ma sa mata wani tunani, a to ashe ke ce matsala lamba ɗaya, saboda wannan aikin ke kamata ki fara yi. Dan in yarinya ta samu matsala, uwa ke fara ganewa kafin wani ya gane. To kaga wannan yana daga cikin iyaye dole su mai da hankali. Wannan barna ya shigo fiye da yadda ake tsammani. Idan kana tattauna da waɗanda wannan abu ya shafe su, sai kanka ya kusan bugawa. Mun zauna da Malami ne Ibrahim Daurawa, ya fi kusan awa 1 muna tattauna wannan abin da gani sai shi. Wallahi wasu cases ɗin in ka gani ya nuna maka, malam, sai ka ɗauka kawai za a turo mala'ika ya busa ƙaho duk a mutu. Abin ba za ka, dabbobi ba za su yi wata hulɗar ba. To kuma da yayyafi da haka ake farawa. Idan baka bibiyan tarbiyyan 'ya'yanka, baka sa ma kanka linzami, baka bincike, to sanda yaro zai nisa a wannan harkar, mutum ba zai sani ba, an riga an cuci rayuwarsa, an ɓata ma ɗansa tarbiyya da makamantansu. Allah ya mana kariya. Daga cikin illoli shine cin mutuncin mutane. Cin mutuncin mutane yanzu a social media ba wani mai rigar mutunci. Duk irin wanda kai ka ji Alkur'ani ya ce wannan mai mutunci ne, ko hadisi ya ce wannan mai mutunci ne, ko ɗabi'a al'ada ta yadda da mai sifa kaza mai mutunci ne, ba wanda a social media ba a cin mutuncin shi, babu shi. Ya zama malami, ya zama basarake, ya zama ɗan siyasa, ya zama attajiri, ya zama duk abin da zai zama, za ka ga yaro ne da bai kai ya kawo ba zai kalle shi ya ɗunguma masa ashar, ko ya je ya nemo wani hoto na ɓatanci da cin mutunci sai ya jona hoton shi. To babba abin da baka sani ba shine, ko da abin da yake gaske ne kai ka zo ka bayyana shi, Allah zai yafe mishi, kai kuma ba zai yafe maka ba. Saboda shi kila ya laifin a ɓoye, kai kuma yanzu ka zo ka bayyana laifin. Allah bai so a bayyana magana mummuna ta fasikanci ko makamantansu. La yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawl al min al-qawl. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Duk al'ummata Allah ta'ala zai iya mata rangwame, yafe mata laifinta, amma fa banda wanda suke bayyana laifukansu a sarari mutane suna gani. Domin shi mai bayyana laifi yana koyar da wani wannan laifi ne da yake aikatawa, kai kuma yanzu ka shiga cikinsu, ka ci mutuncin wani. Kuma galibin abin da za ka ji an ce wane kaza, wane kaza, wane kaza, wallahi da yawansu za ka tadda ko hasada ce, ko ƙarya ce, ko ƙirƙira ne aka yi masa. In ka bi gaskiyar labarin ƙarshe sai ka cimma wani abu hanya na sharri a kai, kai kuma ka yaɗa, ka zara, ka ɗora. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka jefi na Aisha da wancan kanzan kuregen, me ya faru? Duniya ta girgiza, wasu daga ciki tunaninsu ya buga, amma sai da Allah ta'ala saukar da ayoyi 10 ya wanke ta akan wannan. To idan har sai an saukar da aya ake wanke iyayen muminai, shi wannan da ka ɓata shi, wa zai saukar da ayan da zai wanke shi? Kagan ƙarya ne, sai dai jahannama ta raba muku gardama kenan. Shine gaskiyar magana. So da haka cin mutunci na mutane yana daga cikin illoli na social media. Kuma wallahi ka sani, ga Malam Ismail muke magana da shi, a lissafin da muka yi, idan mutum ya yi posting abu a social media, mafi ƙarancin abin da abin nan zai iya kan ya ɓace shekara 20 ne zuwa 50. Haka ne ko? Shekara 2000, kaga an samu ma development shekara 2000. In sharri ne kai ma wani, kana kabari haka za a yi ta narka maka. Haka duk wanda ya gani ya faɗa ko ya zage shi, sharri kai masa, shi kenan. To don haka nan tsare mutunci shine maganin wannan. Sai abu na gaba daga cikin illolinta shine cin amana. Na ƙara minti 5 na tsaya maka? To, Akwai cin amana, cin amana ta mu'amala ko ta dukiya, duka yana faruwa. Amana tana da faɗin ma'ana. Cin amana bai tsayu akan dukiya kaɗai da mu muka fi sabawa da shi ba. Wani zai magana da kai, kana yana ɗagawa zai fara recording maganarka tun kan ya san me za ka ci. Shi ya sa da ka fara waya da mutum ka ji yana ban ɗan ji me ne ma ka ce, ka tsinka wayan ka sake kiran shi. Ko kana magana ka ji shi bai responding 100% na yanda kai kake mai magana, to ko da ya sa ka a hands free ko yana recording din magananka. Wannan cin amana ce, ha'inci ce baƙa ma kuwa. Kuma wallahi yana faruwa. Ku yi mun haƙuri, har a cikin masu addini akwai wannan matsalar, har a cikin masu jingina kansu da addini akwai wannan matsalar. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ba yanda za a yi ka tasa mutum a gaba, kowaye shi, inda ba annabi ba ne, sai ka kama shi da kuskure. To me kake nema don ka aibanta wane, ka ci mutuncin wane, yanzu an gane wane? Musamman wasu ma malamai suke ma wannan. Wani zai kira malami ya kaza, ya rinka mai tambayoyin da ya san wani malamin yake so ya tura ma, ko wasu zai tura ma don a ci mutuncinsa ko ya haɗa rikici a tsakaninsu. To riban nawa ka ci? Yanzu ka kaddara malamin nan shekaransa 10 ko 20 ko 30 yana da'awa, duk abin da ya a shekara 29 nan daidai yake, yana yada alkhairi, sai ya kuskure ya tuntuɓe a ran da kai ka kama shi, sai ka jefa wancan duk ta rusa aikin da ya a baya. To me ka ce ma al'umma kenan? Kas yadda da shi a duk alkhairin da ya ba al'umma a baya. Wanda kuma mu ahli sunna ba kamala muke nema ba, muna neman islah ne wanda ku kuke kansa. Wane ne wanda yake da nagarta mafi rinjaye? Wane ne wanda al'umma ke amfana fiye da yadda suke cutuwa da shi? Yanzu aka rinka rusa masu mutuncin, to waye kuma zai saura a ban kasa? Da haka amana, cin amana na daga cikin illolin social media. Mutum zai recording, zai screenshot, zai saving kaza, zai ijiye kaza saboda ya ɓata alaƙa tsakanin mutane, wanda kuma duk barnan da ka janyo, to ka shirya za ka bai wa Allah amsa a kanta. Daga cikin illoli a gurguje akwai illa na ɓata lokaci. Galibi ba mu da discipline na amfani da lokaci a social media. So da yawa zaka ga mutum zai sa data, zai caji, har an ɗauke wuta a masallaci zaka ga an na ga an yi fatawan menene hukuncin sa caji a masallaci, musamman kwanakin nan da ake wahalan wuta. Wani duk ya gama sa datan ya sai waya mai tsada, sai ka je ka ga abin da yake kallo la yusmini wala yughni min ju. Duk abin da yake kallo din da zaka tasa shi a gaba, a duniyance me kake amfana da shi? Babu, in ban da bata lokaci. Kasuwa kake yi? A'a, shi ba kasuwa yake ba. A'a, yayi downloading kaza ne, yana kallon kaza, ya kalli series din kaza, an ce ma wani new series zai fito nan da kaza. To shi kuma kabari yana kiran ka, shi ko me ka shirya mai? Me ka shirya? Me ka tanada? Babu alkhairi a social media da ba za ta amfani mutum a duniya ko a lahiransa ba. Babu alkhairi a ciki. Kullum kana kan social media, ka zanto kana da discipline, ya zamto duk abin da kake yi ka samu hakikanin yana amfanan ka, kuma har mai amfanin kai ƙoƙari ya zamto shi ma kana takaita shi iya takaitawa. Yanzu misali kaga hatta karatu a social media, ya kamata karatunka a gabanka da malami ya fi yawa fiye da wanda ke a social media, saboda tarbiyya da albarkansu ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Annabi sallallahu alaihi ya faɗa mana hadisi mun sani, duk inda mutane suka zauna suna ambatan Allah, kewaye su ake da rahama da mala'iku, kamar yadda muke fatan a nan insha Allah mun shiga cikin haka. To kaga kai me kai, mutum ya taɓata lokaci, kaga ya ɓata awa 8, 10 har sha kaza, amma ba abin da ya samu a rayuwarsa. Daga cikin illolinta mai illan gaske shine lalata auratayya. Lalata auratayya. Wata mata take ce min, "Malam, ka yadda ko kar ka yadda, mace ko matan aure ne tana da wani da take hulɗa da shi a waje wanda mijinta bai sani ba." Da na so in karyata ta, da na ga wasu abubuwa kawai ni ma sai na yadda, na yadda, sai dai ina kyautata ma bayan Allah zato. Amma wai dan a ce mace wai yanzu dan tana gidan miji ba ta hulɗa da wani, wannan illa man rahimallah, illa man rahimallah, directly or indirectly zaka tadda wannan. Wata zaka ga ai abu ne mai kyau, kasuwa take yi da shi, eh, kasuwa ne na tura mata kaya, amma irin hiran da ɗaukar lokacin da yake yi ya wuce na kasuwancin. To me kuma ya faru? Daga ran da abin ya bayyana sai aure ya lalace, sai aure ya lalace. To me amfanin social media da ya kashe auratayya kuma? Bai da wani amfani, gara a ce ma baki yin sa. Wannan yana daga ciki, Allah kuma ya mana kariya. Daga cikin illoli shine yancin mata. Social media yanzu an fito da mata, duk motsin da kai zaka ga mace ba kunya, kunya kamar an kai shi makarantar tarihi, sai dai wanda Allah ya tsare. Ban cika so mu magana kan waɗancan 'Yan ɓatattun ba, don ba su ne layinmu ba. Za mu yi magana akan namun ne, waɗanda su ne dai suke da matsalolin. Yanzu za ka tarar mace ce, sai a ce maka malama ce a social media, amma maganganun batsa da take da sunan wa'azi, kare ma ba zai ci ba. Ta cire rigan kunya gaba ɗaya ta eje. In kuma ka ɗauki magananta ka ɗora a sikelin ilimi, sai ka ga zero kwanko. To me amfanin abin da kike? Me amfanin abin da kike? Ga tunzura mata su bijire ma mazaji. Wasu matan za ka ga sun riƙa riƙan da kawai suna koyar da mata, ai kuna da ‘yanci, kuna da kaza, kuna da kaza. A nan ƙasan aka yi wadda ku kun sani lokacin aka suke cewa, to me amfanin namiji in bata gaishe shi ba, shi ya gaishe ta mana. Me kike koya ma mutane? Kuma duk in ka sa su a layi, duk zaurawa ne, ba su da mazajen. Faqidu shay'u la yuti. Ba za ku iya ba da abin da ba ku da shi ba. Kuma wai irin waɗannan matan su ne abin burgewa mu matanmu da suke sa niƙabi da hijabi. Duk in ka bi status ɗinsu, da su suke status. To ina kuka bar alkhairin da Allah ya zo muku da shi? Ina kuka bar tarbiyya da al'adan da shine Allah ya ɗora ku akai? So da haka ‘yancinki shine ‘yancin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baki, amma fa kina son abin da ke wurin Allah. In kuma kina jin kin sallama da abin da ke wurin Allah ta'ala, to shikenan ki shi ma Allah zai abin da ya so da mutum. Amma ba ma wannan fatan. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. A gurguje, akwai matsalan tabarruji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ce sunfani min ahlin nari lam arahuma qattu. Akwai siffan mutane biyu yan wuta ne, ni Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗai ban gansu na haɗu da su ba. Daga cikinsu ya faɗi mata wanda ya ce kasiyatun ariyatun, sun sa tufafi amma tsirara suke. Ma'ana tufafin ba irin na addini ba ne, bai ɓoye abin da Allah ya ce a ɓoye ba, ko ya matsa jiki ko ya shara-shara ko akwai ɗaukan hankali a ciki. Abun ban tsoro, a ƙarshen hadisa nan sallallahu alaihi ce idza ra'aytumuhunna fal'inuhun, in kun ga irin waɗannan mata ku tsine musu albarka. Idan ba ku tsine musu ba, ku sani fa innahunna mal'unat, mala'iku sun tsine musu. Ga Malam Ismail Sahabi, na tabbata zaka tuna Open Theater 2003, 2004, Malam Jafar Mahmud Adam ya karanta wannan hadisin a BUK, muna zaune a gefen shi tare da kai. Akwai wata ƙarshen tsaraici da rashin mutunci a BUK a lokacin nan, sai dai a koya a hannunta. Amma wallahi da yake Allah ya so ta da rahama akan harshen Malam Ja'far, jin hadisin nan ta fashe da kuka, ta ce ita ba za ta wuta ba. Wallahi dalilin tubanta da dawanta MSS kenan. Na san baka manta wannan maganan ba. Wannan abin ya faru, shi yasa ai ta wa'azi, ai ta tunatarwa. Kuma idan kun ji mun faɗa, ya ku masu aikata wannan, ko da kalmominmu sun yi zafi, ku yi haƙuri, ƙaunanku da rahama muke yi. Ba muna faɗa ne da nufin cewa mu mun fi ku alkhairi ba, muna faɗa ne don muna so mu da ku mu tsira baki ɗaya. Da haka duk wanda Allah ya jarabe ta da wannan, ta tuban ma Allah, ta koma ga Allah, kuma Allah zai amshi tubanta, kuma Allah zai ɗaukaka darajanta. Allah ya ɗaukaka darajar mu baki ɗaya. Daga cikin illoli shine caca, Bet9ja. Kana zaune za a turo ma kaza, a ce kaza. Yanzu tabarrujin can, afuwan kan wuce shi, hatta apps da muke da su a cikin waya, ka zo na banki ko kana dannawa sai an ma tallan mace kafin ka wuce wurin, ko an maka tallan caca kafin ka wuce wurin. To a nan daga cikin ƙalubalen shine ya kamata a samu applications masu yawa na musulunci, a samu wanda za su ƙirƙiro. A hagu da ni ga wanda na san Malam Ismail zai magana a kai, kuma mu zamto mu musulmi mu yi promoting 'yan uwanmu in sun kawo irin wannan, mu koma kansu mu yi da gaske, zai taimaka mana. Daga ciki akwai ɗauke hankali daga karatu, na faɗa a baya, shine kakka bari ya hana ka majalisi. Duk inda za a yi social media, kakka kuskura a tambaye ka waya malamin ka ce Shek Google ne na yi browsing na gani. A Shek Google ba malami ba ne. Shek Google galibi ma zai baka tarkace abubuwan yan Shi'a, ka hauka ta hawa rudu kana ɗauka na addini ne. Ka je ka tambayi malami, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tarbiyyar mu shine mu je majalisi mu kalmashe kafa mu koya ko mu karfafi wanda suke koyarwa. Dan ka zo majalisi ka zauna bai nuna wanda ke majalisin ya fi ka ilimi ko ya fi ka alkhairi ba, amma zaman ka karfafan abin da shi yake yi ne. Allah ta'ala ya taimake mu. Abu na kusa da ƙarshe shine ƙarya da saba alƙawari. Ƙarya, yanzu mutum wani ya fito daga Jigawa zai yi Kano, sai ga abokin sai masa overtaking da gudu a mota, muna tare da shi, sai ɗaga waya ce, a ga wani, barin kira shi malam ya fakin ku gaisa. Ya ce to, yana ɗaukan wayan sai ce, wala ga na kusa da ƙofar na isa, zan ɗan abun nan ne idan neme ka anjima. Kuma gashi a gaban mu ba. Kuma da aka kira wayan ya ɗauka, dole kawai da zai ɗaga miro ya kalla da kyau zai gan mu a bayan shi.
Wallahi sai kawai mutum ya raga kafa har aka samu motoci biyu suka shiga tsakaninmu kada mutuncinsa ya zube. To ina amfanin irin wannan? Baka bukatan sai kai ƙarya sannan ka samu rayuwa mai inganci. Gaskiya ita ce dai gaskiya, kuma ita ce kaɗai mafita a rayuwar mutum, a aiki ko a magana. Abu na ƙarshe shine yaɗa hotuna da bidiyo wanda ba su dace ba. Wannan yana daga ciki, mazanmu da matanmu. Duk abin da za ka ɗora a social media ne, abin da nake so in rufe da shi shine ka tambayi zuciyarka, da Allah zai maka hisabi akan abin da za ka ɗora, mai amsanka? Duk abin da ka ji ya faru shi kenan. Ku rinka makanku wannan tambayan, dan ni dai yana amfana na wallahi. So da yawa na ko yanzu a waya na ina ga ina da rubuce-rubuce sun fi guda bakwai, amma har yanzu ban posting ko ɗaya ba, saboda ban gamsu cewa in kai su zama public consumption ba. Saboda ni na san illan ka saki abin da zai zo ya haɗa fitina ko ya haifar maka da kaza ko ya samu wani mummunan zato game da addini. To wannan ka rinka tunani a kai. Kuma waɗannan kaɗan ne daga cikin abin da zan iya faɗi a wannan matsayi, wanda daga bisani zan bar sauran lokacin wa, kamar yadda na faɗa, yayana kuma malami na, ɗan uwana, Malam Ismail Sahabi hafizahullahu ta'ala, da ya cika she mana sauran lokacin. Ma'ana yanzu ne dai aka fara laccan, ni sharan fage ne muku. Da haka yana roƙo Allah ya tabbatar da harshensa, ya yi masa gamdakatar, ya sa mu daga cikin waɗanda sanda za mu tashi a wannan wuri za a ce da mu, ku tashi, an gafarta muku, an mai da munanan ayyukanku sun koma kyawawa. Allah ya ƙara ma garin Zaria albarka da dukkan garin musulmi baki ɗaya. 'Yan uwanmu da suke cikin halin kunci a ko'ina suke a duniya, Allah ya ba su mafita. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya ba shugabanninmu asalin wato tunani na ƙwarai, kuma ya ba su ikon yin abin da yake so yadda da shi. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.